Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mai tarin albarka, tashar Africa TV 3, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu a wannan shiri namu na mai taken mu gudu tare mu tsira tare, ko kuma in ce mu guji wasu manya-manyan zunubai da suke gadar mana da fishin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sani, a wannan shiri muna ɗaukan zunubi ɗaya ne mu yi magana a kan shi domin zaburar da 'yan uwa su guji wannan zunubi, kar su auka cikin shi, kasancewar shi yana ɗaya daga cikin abin da zai gadar mana da fishin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda fishin Allah kuma yakan kore rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Zunubin da za mu ɗauka yau don tunatar da 'yan uwa musulmai su guje shi, kar su yadda su faɗa cikin shi, shine wani babban zunubi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi batu a kan shi. Wannan zunubin shine kisan kai. Mutum ya kashe rai. Na farko, kashe rai gaba ɗayanta, sawa'un mumini ne ba mumini ba ne, in har mutum ya yi, to lallai fa ya faɗa cikin babban zunubi, babban zunubi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alƙur'ani cewa ita rai fa, sawa'un ta musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, tana da girma, tana da ƙima, matuƙar wannan ran bata zakewa wani abin da ta cancanci a kawar da ita ba. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa min ajli dhalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a. Allah madaukakin sarki yake faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa bisa ga haka muka wajabta ko kuma muka rubuta wa banu Isra'ila cewa dukkan wanda ya kashe wata rai ba tare da ta yi wani abin da ya cancanci a kashe ta ba, to kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Rai guda ɗaya kawai, rai guda ɗaya kawai, to kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. To da Allah, zunubin wanda ya kashe mutanen duniya ai ba ƙaramin zunubi ba ne. Kuma idan muka kalli wannan ayar da kyau, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce, ya yi bayani, ya ce man qatala nafsan, wanda ya kashe rai, bai ce mumina ba, kawai ya bar ta nakira. Kaga ta ƙunshi mumina, ta ƙunshi wacce ba mumina ba. Haka kawai don wane ba mumini ba ne, wane kafiri ne, to a matsayinka na musulmi ba a baka lasisin shi kenan kawai ka je ka kashe shi ba, matuƙar ba yaƙi ake yi da shi ba. In ko har mutum ya aikata wannan, to lallai fa ya yi wani babban zunubi da Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bi kadin wannan. Kuma kun sani, ranar gobe kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa dukkan wanda ya kashe wani ɗan adam, ranar gobe kiyama wannan wanda aka kashe ɗin zai cikumi wanda ya kashe shi, ya tafi da shi gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce masa, ya Ubangiji, ka tambayi wane fi maqatalani, me yasa ya kashe ni, ya faɗa min dalilin da yasa ya kashe ni. Kaga ko ranar ai ba amsa. Saboda haka yana daga cikin zunubi mafi haɗari, mafi haɗarin gaske, wanda a yanzu soye-soyen duniya yakan sa wasu daga cikinmu su zakke wa irin waɗannan manya-manyan zunubai, musamman na ɗaukar ran ɗan adam. Daga cikin abubuwa da suke sanyawa ɗaukar ran ɗan adam ba tare da wani dalili ba shine abin da muke gani yanzu na harkar siyasa a ƙasashenmu. Sai ka samu akan siyasa an kashe wane, an yanke ma wane kaza, an ma wane kaza, duka saboda siyasa ko kuma wasu abubuwa da dama. To mu sani dai Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama ɗan adam, ya karrama ran shi, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne.
Duk wanda ya kashe wani ba da haƙƙi ba, to ya sani Allah subhanahu wata'ala zai bi kadin wannan abin da ya yi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale shi ba, tun da haƙƙin wani ne akan shi. Saboda haka mu guji kashe ran da Allah subhanahu wata'ala bai ba da lasisin a kashe ba. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko.